Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna yadda za a yi participating a wannan airdrop da MemeFi za su bada, za su ba users ɗinsu mutum 20,000 Coffee token. So wannan bidiyo yana da amfani kuma na ɗan wani lokaci ne kaɗan, wanda awa 24 kawai suka bayar. Yanzu na shiga ga group ɗinmu, ga abin nan ɗin nan, campaign ɗin nan na saka. Aka ce za su ba da Coffee ga mutum 20,000. So Coffee ɗin ba su faɗi adadin ba ko kuma ba mu duba ba da kyau. So abin da ake buƙata shine kana buƙatar Solana wallet address da MemeFi ID. MemeFi ID aka ce za ka same shi a cikin MemeFi bot ɗinka da kake mining, can sama ɗigo uku hannun dama. Zan nuna muku yanzu. Solana wallet address kuma za ka yi amfani da kowane wallet address, amma preferably ka yi amfani da Phantom ko ka yi amfani da Solflare. So idan baka yi subscribe na channel nan ba, ka yi subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zaran mun sa bidiyo za ka same shi. Wannan form daga su yake, bari in nuna muku saboda wasu za su ce ai ba su yadda ba ko wani abu makamancin haka. Kun ga campaign ɗin daga MemeFi community, ga yanda campaign ɗin yake. So form ɗin su suka ba da shi, ba ni na bayar ba. Wani yana jin tsoro kai ya sa ID. ID kamar public address ne. So shi ma Solana wallet address kamar public address ne, ba wani abu da za a iya yi maka da shi. So taɓa form ɗin nan ya buɗe, Google Form ne. So ya buƙaci "I'm not a robot", wani lokacin baya buƙata. So yanzu nan wajen abin da ake buƙata shine email address ɗinka da zaka already na yi login ciki. So nan wajen Solana wallet address ɗinka zaka saka a nan. So nan kuma wajen zaka zo ka sa MemeFi ID. So abin da suka ce ga shi ma inda zaka nemo MemeFi ID, suka ce ka taɓa ɗigo uku hannun dama, top right three dots, sai kuma ka nemi settings, sai kuma ka copy user ID. So zan je na nuna muku yanzu insha Allah. So idan ka zo cikin MemeFi bot ɗinka farko, ina ma MemeFi ɗin? Yau ga shi nan. So zan shiga ciki. To nan wajen suke nufi, in ka taɓa shi sai ka taɓa settings. Kun ga nan copy user ID, kun ga na yi copy. So sai kai baya, sai kai koma wajen shi a ƙasan nan za ka sa shi, kun gane ko? To sai Solana wallet address. Shi Solana wallet address ɗinka shi kuma za ka nemo shi ne a wallet. Muna da Phantom, muna da Solflare. Zan yi amfani da Phantom. To in san Phantom ne, za ka taɓa wajen Solana ko kuma ka taɓa receive sai ka zaɓa. To za taɓa receive, kun ga na zaɓi wajen Solana, kun ga na kwafi Solana. In ka taɓa kan Solana, kun ga na kwafa. So inda za ka tabbatar shine adireshi na na Solana. Ok, ya ƙare da, to bari dai in shiga detail, ya ƙare da KKL. So za ka koma in dai shine za gani, kun ga ya ƙare da KKL. Wannan shine adireshi na Solana. So in kai wannan kawai za ka zo kai submitting. So ba zan yi submitting ba, na riga na yi nawa. So da na sani dai da na yi amfani da ɗaya account ɗina. To amma dai already submit kawai za ka taɓa shi kenan. Allah ya ba mu sa'a. Idan baka yi subscribe baka kuma ta ga subscribe, ku yi sharing wannan bidiyon domin wasu su amfana.